من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، فاتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. نعوذ بالله من النار. ‘Yan uwa musulmi, ina maku gaisuwa ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya da girmamawa marasa iyaka su tabbata ga Allah madaukin sarki da ƙarfin ikonsa ya kama wannan lokaci mai tarin albarka a cikin wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Juma'a na GRA da ke nan cikin garin Katsina, bisa kan hanyar WTC Road mai makwabtaka da gidan dawa. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya ƙara ma wannan gari namu kariya da walwala da kwanciyar hankali da zaman lafiya, da arewacin ƙasarmu baki ɗaya, da ƙasarmu duka baki ɗaya, da sauran ƙasashen musulmi. Muna kuma godiya ga Allah madaukin sarki da ya kawo mu cikin wannan wata mai albarka. Yau har ga mun shiga 11 ga wata, wanda ya daidai da 2 ga watan 4 ta miladiya Annabi Isa alaihi salam, hijira ko kuma miladiya tana 2023. Tsira da aminci Allah su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya da jaddada godiyarmu da girmamawa ga Allah maɗaukin sarki. Kamar da muka saba, kafin mu ci gaba akwai saƙonni kamar haka da tambaya guda ɗaya tal. Akwai wani bawan Allah, Alhaji Nuhu Kuki Latijo, mahaifin Sada Sule Kuki, Sule Kuki da kuma Sule Nuhu Kuki da kuma Sada Nuhu Kuki, wanda bai da lafiya, yana nan asibiti an kwantar da shi nan kusa da gidan Alhaji Salo Gad, wato Zango Hospital.
Muna yi masa addu'a, Allah ya warkar da shi, Allah ya ba shi lafiya. Allah ya warkar da shi, Allah ya ba shi lafiya. Allah ya warkar da shi, Allah ya ba shi lafiya. Sannan sai tambaya ta biyu, akwai wani bawan Allah da yake bibiyar karatutukanmu kamar yadda ya faɗa, ya ce kuma yana zuwa wani lokaci ma wannan karatun namu, amma dai ko ya zo ko bai zo ba, babu yadda za a yi wannan karatun ya wuce shi. Yana da wayar gaske, don haka duk group ɗin da zai bi ya samu shi yana bi. Ya ce mani, ko kuma kamar yadda ya turo tambaye, cewa shi mazanne, shi ɗan Katsina ne, amma ba nan yake zanna ba, yana zuwa ne. Sai dai babban matsalar shi, in dai yana nan Katsina, ya rasa abin da ke sami wannan matsalai. To ya ce ya tabbatar da za mu mai cikakken bayani. In dai yana nan cikin Katsina, to kuma bai iya bin jam'i, sai dai ya sallashi gida. In dai ya zo Katsina bai iya bin jam'i, sai dai duk sallar shi gida yake yi. Ya ce ko yana da laifi kan wannan, kuma me ke matsayin hakan da yake yi? To farko dai muna mai addu'a, muna mu kuma yi mashi kyakkyawan zato kasancewa shi yana bibiyar karatu, domin dama alamomin samun nasarar rayuwar mutum ya zan yana sauraron wa'azuzzuka na malamai. Wannan shi ke sa mutum ya cimma nasara ga rayuwa. Ko mun yi imani, ko Allah ya kaddara ya zo yanzu ko kuma bai zo ba, zai dai ji karatu. Da shi da ba a rasa mai siffa irin tashi, ko da shi wani ma nan yake zanne. Akwai wanda na sani wanda shi nan ma yake zanne, ɗan garin nan ne, bai taɓa hita wani wuri ba, amma kuma idan ka ga ya hito ya sallar jam'i, mutuwa aka yi mai. Da mai mutuwa za a gan shi ya zo masallaci don ya sanar an yi mutuwa, don yana neman jama'a a taro don suturta wannan gawai. Daga nan ba ka ƙara ganin shi, sai kuma inda an yi haihuwa ranar 7 ya hito ya ce, Allah shiga ta malam, don Allah a sanya ɗan da muka haifa addu'a. In ya je ya ce ya yi mai suna, ko ya ka take, shi kaɗai ke hiddo shi. Wannan ba ƙarama asara ba ce ya jama'a. Amma za ka ga irin wannan, in wani abu ya tashi na siyasa, ƙila mutum ya yunƙura ma ya zo ya gadin akwati saboda ya samu wani abu, amma ya kasa tsara sallolin da zai yi cikin jami'i. Kuma babu wanda shaiɗan ke jin daɗi ne kamar mai sallah shi kaɗai. Shaiɗan yana sha'awar mai sallah shi kaɗai. Kana birge shi don ka kusa zama kuratai, ka kusa zama a koyi shi, shi a kurarka gabe yake da lashe ka. Mai sallah shi kaɗai yana yin asara daban-daban. Asarar farko, idan ba a karɓi sallar tashi ba saboda wasu dalilai, ko me ya kyautata ta. Asara ta biyu, ɗimbin ladan jami'i da yake samu bai same ta ba, wadda ta lunka daraja, ta lunka 20 zuwa 27. Asara ta uku, takawa da za ka yi daga gidanka zuwa masallaci, za a yi ta rubuta maka lada da ƙahon dama, ƙawa hagu kuma a yi ta karkare maka zunubanka haka isa. Kun ga asara ta uku kenan. Asara ta huɗu, in ka mutu sai an ta cigiyar sanar da kai, A riƙa haba alhajin nan da ke wajen wuri kaza, a ce kuma gane shi ba. Don da ka mutum dai dole masallacin nan da kake ƙin zuwa nan za a zo, nan za a sanar. Je ka kaddara kai ka zama fofula, a sanar gidan rediyo ko gidan talabijin a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, mun samu labarin rasuwa ne. To ba kowa ba ne zai yunƙura don zuwa, don baya ganin ka masallaci. Yawa ya matso, ya matso, ya matso, matso. A kun ga nan take zai mutum ba zai samu wannan falalolin ba da ake samu. Don haka zai ai ta sanar zuwa wane ne ya rasu, wane ne ya rasu, amma kuma ba a san ka ba a masallaci. Da an tambaya wai ina wani masallaci yake sallah, sai ya ce to ai haukaji matsalar dai gida yake yi. Yanzu kwanan nan wallahi wani babban mutum ya rasu a garin nan, babban mutum. Amma shaida ta farko da aka fara samu daga makwabtan shi da mutanen sai suka ce matsalar shi ba mu ganin shi masallaci, ba mu taba ganin inda ya akwai waɗansu waɗanda har an je wurin zana'ida da kansu suke gaya man, suka ce gaskiya dawowa suka yi saboda makwabtan shi sun ce ba su ganin shi masallaci, kuma ba a san ba taɓa ganin ya yi sallah wani wuri ba cikin jami'i. Don haka wasu suka ce da ce da Allah ya ji kanshi, amma gaskiya ba za su je sallah ba. So kun ga akwai hadari cikin wannan abin, ya kamata a nisantar abin nan. Sannan kuma abu na gaba, wani bawan Allah ne yake magana cewa mai sauraron karatunmu ne shi ma yana yawan bibiya ta rediyo, yana cikin bayan Allah. Na san ɗimbin mutane waɗanda da an ce za a sanya karatu to sai su kunna rediyon su yana advance kowa ya su don su saurara. Muna fata Allah ya haɗa mu da su duka cikin lada. Shi wannan bawan Allah yake cewa su mai suna Alhaji Abubakar ko Malam Abubakar, ɗazu ya bugo mana waya ya ce don Allah malam ka jawo hankalin mu mu duka, muna kuma yi maku fata alkhairi bayan addu'o'i da ya yi. Mu ma irin addu'a da ya mana mune mashi irin ta, muna fatan duka da mu da su duka Allah ya haɗa mu aljanna. Ya ce a jawo hankali na junanmu, ba mu da haƙuri yanzu, mutane da shi haƙuri ya masa yawa. Za mu lura da wajen abin nan, wajen driving akwai matsala, kowa jira yake kyas a yi bala'i. In aka zo layi na banki, balle yanzu yadda ake fama da cashless, a yi bala'i ko a ta rikici. In aka zo sayayya ma a yi bala'i, gidan mai bala'i, ko ina mutane ba haƙuri. To don Allah kwanan da muka gama magana kan aya haƙuri, na dai sharhi sosai kan haƙuri. Kuma ba abin da ake ƙawata mutum da shi ya ji daɗi kamar haƙuri a rayuwa. Don haka don Allah mu riƙa haƙuri jama'a, don Allah mu riƙa haƙuri da juna. Wato yana daga cikin abubuwan da ke cire mutum girman kai, ka riƙa alaƙa da mutanen da ma ka hi ƙarfinsu, ko ba haka ba? Shi yasa za ka ga wani lokaci ko da wajen shan ruwa sai mu zanna ciya almajirai cikin mutane duk mu, saboda wannan yana ƙara ma mutum wasu abubuwa na abin nan. An gane? Kuma sannan yana daga cikin abin da annabi tsaya da amince Allah aka ce mashi ka kori waɗannan da ke tare da kai, aka kawo min mutane masu tsafta masu abin nan. Sai Allah ya sabko mai aya, wala tadul ladina yad'una min dunillah, kada ka kori waɗannan dan baka san darajar da Allah zai ma kowa ba. Wani zaman da kake da shi da wannan haƙurin na zaman da yanayin da yake, baka san irin ɗimbin lada da kake samu ba game da shi. An fahimci wannan ko? Muna fatan za mu yi ta haƙuri da juna. Kwatsam sai ka ji an ce babu mutum ya mutu, shikenan jama'a. So mu ta haƙuri da juna don Allah, wata rana sai labari. Mu ta haƙuri, Allah ya samu dace. Ran nan ban sani ba nawa ne ga wata, na yi maku bayanin cewa akwai bawan Allah nan direba ko wanda da can aka ɗauke Aka ɗauke su. To na yi muku bayanin cewa mu sa shi cikin addu'a, kuma ɗansa ɗan ƙarami aka lissafa kuɗi wajen 800,000 ko a lokacin. Aka ce sai aka da ya ɗan ya kai kuɗin, duk da wahalan nan da ga azumi ga wahalhalun nan, yaron nan ya je ɗan shekara nawa na ce? Ɗan ƙarami ne. Eh, ƙaramin yaro ne, bai wuce ya kai shekara 17, shekara shi 15, ya je ya kai kuɗin, amma suka amshe kuɗin gaba ɗaya. Direba ne, kun gan shi nan. Suka kuma caji yaron, suka yi mai dulakancin da ake, suka kuma an shi wannan 800,000, suka ce sai an ci ko 200 sun kai miliyan 1. Allah cikin wurin ku muka yi addu'a ko muka roƙi Allah ya kubuto da shi ko ta halin kaka. To ɗazu bayo Allah ta bugo mana cewa a sa shi addu'a ga yanayin da yake ciki. Hajiya Asma'u Masanawa ta kuma sake bugo mani cewa ai Allah ya kubuto da shi kuma ba an kai kuɗin ba. Ga yana yanzu gabanmu nan tsaye, kun gan shi nan. Shi yasa ya yanke hukunci don ya zo ku gan shi shi ma, kuma isar da addu'ar da aka yi mai godiya ga Allah, domin Allah yake karbawa. Shi yasa kuka ba mu wasa da addu'a jama'a. Addu'a bayan ya zo sai mu yi addu'a, mun san ba ta faɗuwa haka nan. Ɗimbin mutanen da ke wannan wurin, Allah kaɗai ya san bakunan wani da mun yi ya ce amin an gama. Kuma Allah ya sani har cikin zuciya, in mun tashi gaba ɗaya muke hidin abin har zuciyarmu da tausayawar da komi, mun tabbatar da Allah zai karba. Kun ga a wannan ranar kenan duk abin da muka roƙi Allah ma ya shige, har da aljanna da muka roƙa. Ko ba haka ba? Daga alama mun gani. Bawan Allah nan yanzu ga ya, wato in kuka je yadda aka yi kubuto sai ku riƙe baki. Ikon Allah ne kadai. Kuma da kansu suka Allah ya jeho bayan addu'o'in da muka yi nan, Allah ya jeho barayin bacci, suka kasa holkawa har suka balle kwaɗan da aka ɗaure su da shi ga nan. Suka kuma taho duk gurub-gurub na 'yan ta'addai da ke cikin dajin da abin nan, duk inda suka zo sai su iske Allah ya sa musu bacci har suka iso gida. Haka aka yi kuma nan to manalla. To kaji gurub 10 suka iske, amma dukkansu inda suka zo suke Allah ga abin bindigogin na sun watsa suna ta bacci har suka iso suka wuce. Jama'a mu dukuwa ga addu'a. Wannan na biyu kenan. Akwai wata baiwa Allah ita ma da na faɗa jojen, ina jin ko karatun ƙofa ƙaura ne ko na ƙofa keke ko na, amma akwai inda na sanar cewa ita ma irin wannan abin ya auku. Ita kuma da aka kama sai ta tuna addu'o'in da muke badawa na tsari, da kanta ta bugo take gaya mani, ta yi ta yi ta yi ta yi, da ta zo ta daga karanta ma har da wasu ayoyi cikin suratu Yasin, waja'alna min bayna aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fa hum la yubsirun. Sai ta yi ta maimaitawa. Don haka ita ma abin da ya afku kenan, kawai sai ta ga wanda suke tare da ita din kawai ya saki bindigai, sai ya kishin gida. Da ta ga alama sai huci yake hurr, bacci ya ja shi. Kawai sai ta tashi saf-saf, ta yi ta addu'o'in nan, ta yi ta wannan azkar, sai ta yi gaba, ta taka abin nan karan dawa da abin nan, ta ji bai motsa ba, sai ta yi gaba, ta donga gudu, ko takalma babu, tana ta addu'a sai da ta hito ta samu kwalta. Daga nan wani ya ce mata, ke ya aka yi cikin dare kike? Ta ce kaji kaji. Ya ce to hau in zo in aje ke. Kawo ta kabin soli ya aje. Ya ce Idan duk baki gamu da kowa ba kika yi suna, ai gurub gurub ne ba iyaka. Ta ce duk wanda na wuce bacci yake yi, har ta iso ita ma. To yanzu ga na biyu nan shi ma mun gan shi zahiri. Muna roƙon malam Allah ya kiyaye gaba, Allah ya tsare gaba. Muna ƙara yi maka addu'a, abinda ka rasa kuma wancan kuɗin da aka kai, muna roƙon Allah ya hallafa maka mafi alkhairi. Matsalar da aka shiga ta damuwa da zama da kai hannunsu, babu shakka yanzu shi laisar kabaru kal mu'ayyana, yanzu shi ya duk wahalhalun da wasu ke shiga ciki da muke tausaya wa mutanen kwaji muna yawan magana, shi yanzu tabbas ne tunda gashi kirikiri ya san wahalhalun da ake sha ga wannan abin. Kan wannan muke ƙara kira ga jama'a don gwamnati, don Allah su ga girman Allah, su ƙara himma kan al'amarin nan, a kawo ƙarshen wannan abin. Kama mutane a tsare ba gairi ba dalili, wani duk sai an yi saide saide, yanzu shi duk sai da aka sai da duk wasu abubuwa da ke gare aka haɗa wannan 800 kamar yadda na gaya muku ran. Amma ya suka anshe kuɗin nan kuma suka ƙi sako shi, sai ga ya Allah ya sako shi da kansa. So muna roƙon Allah duk waɗanda ke hannunsu Allah kuɓuto da su ya maido su gida, Allah maido su gida da jinsu. Malam je ka zanna, Allah ya tsare, Allah kiyaye gaba. To wannan kenan. To wannan kusan su ne sawun kunan mu na yau insha Allah. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wa ila hukum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
Na Allah maɗaukin sarki ya ce wa ilahukum. Kafin in fassara aye, abinda nake ƙara jawo hankalin mutane shine addu'a ba abin wasa bace ba. Jama'a mun riƙe addu'a, mun daina wasa da addu'a. Za ga wani lokaci dai mun fara karatu, kamin ma in fara fassara komai sai mun shimfiɗa da addu'a tukun. Addu'a ba abin wasa bace, so mun riƙe ta da kyau. Allah maɗaukin sarki, mun tsallake ɗaya, wacce ce muka tsallake? Khalid ne fiha la yukhaffa, je ba karanta ta ba? To karanta ta Allah ramma.
خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
To kaga an ce innal ladina kafaru ko? A'a, mun yi wannan ne kuma? Ulaka alaihim la'natullahi wal malaikatu wan nasu ajma'in khalidina fiha la yukhaffafu anhum al'azabu ko wala hum yunzarun. Ita khalidina din ce mu mi ba? Innal ladina kafaru ita ma ba ita ba ko? Yawwa, to a dawo innal ladina kafaru. Na'am.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله، أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين.
Na'am, khalidina fiha.
خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
Na'am. Allah maɗaukin sarki ya ce innal ladina kafaru, lalle wa'annan da suka kafirta bil kitmani, ta hanyar ɓoye abin da Allah ya sabko na ayoyin Alƙur'ani, ko kuma suka ɓoye abin da Allah ya sabko a cikin Attaura ko cikin Injila, ko kuma suka ƙima mutane bayanin zahirin addinin Musulunci, wa matu wa hum kuffarun, suka mutu suna kafirai, ay mustamirruna al kitman, suka ci gaba da ɓoye abin da ke gaskiya, suka ƙitowa hili su bayyanar da shi. To wannan halun hali ne, ashe wa matu hum kuffarun, har suka mutu, suka kai ga yanayin da suka mutu suna kafirai. To irin waɗannan ulaika alaihim la'anatullah, la'ana Allah ta tabbata kansu, wal mala'ikati, da kuma la'anan mala'iku, wan nasi ajma'ina, da mutane gaba ɗaya. Kaga ko kun ga Nan da Allah ya ce innal ladhina, ya ce lalle waɗannan, kaga inna harfu nasbin wa taukidin, harfi ne mai sa a nasba, don haka alladhina nan mansubun da inna, sai dai dama shi mabniyun ne alal fatihi. An gane? Ba yadda zaka canza shi, alladhina haka yake bai canzuwa, la yataghayyar. An gane? Ba yadda zai ɗauki kisra ko kuma ya ɗauki damma, haka yake, mabniyun ne al fatahi da'iman. An fahimta? To nan dama mabniyun ne al fatahi saboda dukhulul inna. Innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun, suka ko mutu suna kafirai, suka ci gaba da ɓoye gaskiya, suka ci gaba da ɓanna. Shi kun ga kenan ɓoye gaskiya yana kai mutum zuwa ga fadawa ga kafirci. Ka san Allah shi kaɗai ne abin bauta, sai kuma ka ce a iya bauta ma Allah da wasu. An fahimta? Kun ga wannan ya kai mutane zuwa kafirci. Amma kuma ba ana nihin duk wanda ya ƙarya ba ya kafirta. A fahimci karatu. An fahimta? Yawwa. Ba ana nihin kuma duk wanda ya ɓoye wani abu ba shi ma zama kafiri. A'a, akwai abubuwa waɗanda suna iya kai mutum ga kafirci. Misali, sai wani ya tambaye ka, shin Allah nawa ne? Kai ka san Allah ɗaya ne ko? Ka san babu wani abu bauta da gaskiya shi kaɗai yake, kuma ka san bai da abokin tarayya. Sai ka ce to, inda ana magana Allah, to ai akwai dai Allah da ke kula da haske, akwai mai kula da rana, akwai kuma Allah da ya mutane, ko? Haka wasu ke cewa ai ko? Ba akwai masu irin wannan imanin ba? To kai ma sai ka yi irin wannan. Ko kuma ka ce to wasu na cewa in ka ɗauki aƙida ta waɗanda ba musulmi ba, su suna cewa ma, wasu na cewa ma Allah ɗayan uku ne. An gane? Akwai Allah, Allah, akwai kuma Allah ɗa, akwai ɗan Allah uba. Kaga wannan ya ɓoye gaskiya. Kana musulmi ka tsaya wannan kewa-kewan banzai, ka tai da rai ka ce Allah ɗaya ne kaɗai abin bauta. Ko da kau wanda kake gaban shi kuɗi kake amsa wuri ne, ko shugabanka ne, ko wani kusa ne wanda kake ci wurin shi, kuma kai shi ka san aƙidar shi kenan. Don ka tashi mai bayani ce Allah ɗaya ne tal. Kaka ka mai maganar Trinity, ka ce 1 plus 1 plus 1 is equal to 1. Bai yiwa. 1 plus 1 plus 1 plus 1 is equal to 3 mathematically, ko? Is equal to 3. It can never be 1. Don haka kai ka laɓe ka ce a'a, ai Allah yana da yawa, to wannan kafirci ne in irin wannan. Ka faɗi gaskiya, ko da ka wanka hideta za a ma kore ka daga aiki a nan. Tauhidi ne, dole ka faɗe shi. An fahimta? Sannan idan wani ya ce shi Allah ne, sai kai ka zo ka ƙarfafa wannan maganin cewa wannan ma dai ya ce shi ma shi Allah ne. Ce to kai mi ka gani? Ce to tunda ya ce shi Allah ne ba sai mu bar shi ba mu gani. A wannan ka yi ɓoye gaskiya, ka ce ƙarya yake, ƙarya yake, kowane ne ce ƙarya yake. Allah shi kenan ɗaya. An fahimta? Ba magana kwaskwarima da gyare-gyare ciki, Allah ɗaya ne tal. An gane? Yawwa. To duk wannan kaga shine yake cewa idan ka san gaskiya ɓangaren tauhidi da makamanci wannan, sai ka ƙi bayyanar da ita, ka ɓoye ta, yana iya kai mutum zuwa ga kafirci. Wa matu hum kufarun, suka mutu kuma suna kafirai da irin wannan, to walaika alaihim la'natullah, wannan tsinuwa Allah ta hau kansu. Wal mala'ikati, kaga ulaika alaihim la'natullahi, la'natullahi nan da aka ce mudafun mudafun ilaihi ne. An gane ko? Shi Allahu shine mudafun. An gane? Allah ba la'ana yi zuwa gare shi, Allah ya yi la'ana kenan. To sai aka ce wal mala'ikati, shi wannan mala'ikati da kace kai kisra ma'dufin ne alallah, an adabta shi ga Allah. Irin abin da Allah ya yi su ma mala'iku shi suka shi sun tsine ma wanda duk ya mutu yana kafiri. An gane? Wan nasi, da sauran mutane. Amma an ce annasu nan, lafazun nas yana nihin mummunai na ƙwarai, ba kowa da kowa ba. Idan shi kahiri ya tsine ma, ai tsinuwa ce ta hau tsinuwa, ko shi ma tsinan nan ne, ko ba haka ba? To don haka ba ta tasiri na. A'a, ana nihin mutanen ƙwarai.
Musulmi na ƙwarai su ma suna la'anta duk wanda ya ɓoye gaskiya mai alaƙa da tauhidin Allah. An fahimta wannan kenan. Wannan su ajma'ina, da ma mutane gaba ɗaya. Kaga ajma'ina shi taukidi ne, ƙarfafa magana ne. Ka ce ja'an nasu, sai ka ce yaya? Ja'an nasu, ya za ka ce? Eh? Ajma'ina? Ka ce mutane sun zo, kana so ka yi taukidi, sai ka ce yaya? Kulluhum ko kullihim? Kullihim. Kullihim za ka ce, ba kulluhum ba. Kulluhum. To da kuma ku ce ja'an nasu kuma ka ce ajma'ina. Me yasa kuka ce ajma'ina? Eh? Ita fata ita ce alamar rafa'i? A'a. Ka yi dai ƙoƙari yaro. Ka ganin sai in za ka kawo shi kan halin rufa'a sai ka ce ja'an nasu, sai ka ce ajma'una, kulluhum ajma'una. An gane? Na rufa'a za ka yi. Amma na abin da ya sa aka yi kisarai, ai saboda can ya taho da kisarai. Ulaka alaihim la'anatullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'ina, shi kuma sun fa wadancan ci. An gane? Sai ka ce ajma'ina kai kisra. An gane? Ka ce akaltu da'ama, na ci abinci, ya za ka ce? Kullihi ko kullahu ko kullahu ko kulluhu? Yawwa, sai a ce kullahu. Kullahu ba kullihi ba kuma. Akaltu da'ama sai ka ce kullahu da yawan fa'ulin bihi ne. An fahimta? Yawwa, akaltu da'ama sai ka ce kullahu, dukkan shi na cinye. An gane? Marartu bi da'ami kullihi. An fahimta? Na wuce da abinci sai ka ce dukkan shi. Ukilat da'amu kulluhu. Ka yau mun koma nahu ko? Da wani mu dawo karatu. Sai shi ma wannan karatun ne, amma ba kowa ke ganewa ba. Wasu jin mu kawai suke. Ko ba haka ba? To wannan kenan. Kaga nan sai aka ce ulaka alaihim la'natullahi wal malaikatu wan nasi ajma'ina, dukkan su gaba ɗaya. Kila nan da kace na amun kowa da kowa ma, amma wannan magana ce mai rauni cewa amun din kowa na ci ne mai to shi wanda dama kahiri ne ko ya cinuwa wani me zata shi ma cinan nan ne. An gane? Wakila kuma aka ce a'a almu'minuna dai. To wannan ita ce magana mai ƙarfi. An fahimta ko? Mummunai na tsine ma dukkan masu waccan siffa. Khalidina fiha, kuma ana kaddara dawwama su cikin wannan la'ana. In sun shiga sun dawwama ciki kenan, khalidina. Kaga shi wannan sai aka ce ba a ce khaliduna ba, saboda wancan dai siffar ta baya. An fahimta? Ajma'ina shehum khalidina fiha, ay alla'ana aw an-narul madlul biha alaiha. Nan wurin idan ka ce khalidina fiha zai ɗauki fassara biyu, ko dai la'anai kullun ci ne masu za a yi ila yawmil qiyamati. An gane ko? Kuma ita wutar da za su shiga ciki har abada, don shi duk wanda ya mutu yana kafiri to in shiga wuta ba magana hita, shi ba hita. Wanda ake da ɗan hope, ake da hope shine mummuni musulmi. An gane? Shi ma yana shiga wuta. To idan sun shiga wuta su waɗannan, fala yukhaffafu anhum, ba a sassabta masu ko kaɗan. Fala yukhaffafu anhum al'azab darfata aini, ko da kyaftawa ido. Wala hum yanzarun, ko ba a jinkirta masu ma, yumhaluna litawbatin aw ma'dhiratin, a jinkirta masu a ce su tuba ko su ka hanzari. An gane ko? Ba za a jinkirta musu ba. Allah maɗaukin sarki zai ta'azabtar da su ba ɗaga ido, za a ta'azabtar da su. Kamar yadda ya ce innal ladina kafaru yunadawna lamaqatullahi akbaru min maqatikum anfusakum idh tud'auna ila al-imani fatakfurun وقالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل. Shi wace sura ce wannan?
Wace sura ce? Ba zai gaya mana ina laramomi? Gafir, da kyau, da kyau. Surata Gafir, da kyau. Cikin surata Gafir ne. Sai kuma can da Allah ya ce rabbana qalu rabbana ghalabat alaina shiqwatuna wa kunna qauman dallin rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun qala ikhsa'u fiha wa la tukallimun. Wace sura ce wannan? Mu'minun, da kyau. Suratul Mu'minun. Na yi son gana motsawa, an gane ko ba ni kaɗai in ta magana ba. ‘Yan wuta idan suna cikin wuta za su ce, ya Allah, rabbana khaffif anna yawman min al'azab, Allah ka sauke mu ko da kwana ɗaya na azaba, kwana ɗaya mu huta, lalle mun sakankance azaba ka ga ta sun shiga ciki, haka za su ce. Sai Allah ya ce ina, ba za a taɓa ɗaga muku ba, ɗarfata ayin, ƙyaftawa ido ma ba za a yi muku ba. Sai su ce, ya Allah, shiga wutan nan da suka samu kansu ciki ba wani ya ja masu wa, manya-manyansu ne da marasa arzikinsu, maciyatansu suke tura su su sa su saba ma Allah. Su ce Allah, manya suka yi lidin namu suka ce sai mun biyo tai, muka biye musu, muka bi. Marasa arzikinmu su kuma suka biyo suka yi ta ƙara tura mu, suna garza mu, suka ce mu bi, muka bi. Wa kunna qauman dhalin, Allah muka zama mutane ɓatacci. An gane ko? Su ce sun zama ɓatacci, da kansu za su yi kirari su ɓatacci ne. Su ce rabbana akhrijna minha, Allah ka hishe mu daga wutan nan, fa in udna fa inna zalimun, wallahi in muka koma saba maka mun zama azalumai, mu muka ja duk abin da aka yi mu. To daga nan idan suka yi wannan magana, to daɗa sai Allah maɗaukin sarki sai ya ce musu ikhsa'u fiha, ku kaskanta ciki, wala tukallimu, kan wanda ya ƙara yi mana magana. Kahin ai wannan magana, ‘yan wuta za su ce Allah ka sassabta mana azaba ko da yaya. Allah ya ƙi. Amma kahin su yi ma Allah magana sai sun fara roƙon kazaratu jahannam, su ce ya ku masu gadin wutar jahannama, ku sassabta mana azaban nan ko yaya, kun ga bala'in yawa mu yawa. Qala lahum khazanatuha alam yatikum nadhir, sai masu gadin wuta su ce masu wa'azi ba su zo muku ba, kuka ce ƙarya suke, har ma sai ka jo suna cewa ai masu wa'azi halakar da mutane suke, ko ai wasu na hidin haka ko? Allah kiyaye. Su ce masu wa'azi ba su zo muku ba, alam yatikum nadhir, qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay in antum illa fi dhalalin kabir. Cikin wace sura ce nan? Wace sura ce? Ha ba duk kun haddace ta, an ce a karanta ta cikin dare kullum. Eh? Suratul Mulk. Ba an ce kowa ya ja ta maso ɗaya da dare kafin ya bacci. Allah yana kare mutum daga azabar kabari. Ko da dai hadisin da'ifi ne, tana da muhimmanci ƙwarai. An gane ko? To sai su ce ya Allah, wato sai Allah madaukin sarki ya ce masu ta hanyar waɗannan su masu abin nan, alam yatikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhir, sai ce yi Allah, masu gargaɗi sun zo mana, fa kazzabna, sai muka kareta su, muka ce Allah bai sauko komi ba, ai duniyan nan da ka gani ma kawai tsari ne, kawai dai an ga duniya accidentally, kawai ta faɗo ne haka kicibis, sai aka waye gari aka ga rana, tauraro da ai wannan da ji ka san tsabar ƙarya ce. Kai yanzu sai a ce haka ka zo duniya kawai haka kicibis, baka san ubanka ba, baka san uwanka ba.
Ko ba haka ba? Ya yiwu akwai yadda aka yi ne, yadda aka yi akwai wanda ya yi ka, ko ba haka yake ba? To ashe kaga kenan shi wanda ya haiho ka, wa ya halitta shi? Kai wa ya halitta ka? Duk Allah ne. An fahimta? To sai su ce ai mai wa'azi ya zo mu muka karyata, don haka mu ba abin da za mu iya yi maku. Sai su ce to abin da za mu mu kirawo Maliku, shi ke shugaban masu kula da wuta. Sai su ce ya Maliku liyaqdi alaina rabbuk, abin da muke so Maliku, mun dai tambayi sauran yaranka masu gadi, mala'ikun nan karke karkashinka, mun ce a sassabta mu sun kiya. To abin da muke so ka gaya ma Allah ya kashe mu don mu huta. Liyaqdi alaina rabbuk, ya Maliku liyaqdi alaina rabbuk, so muke Allah ya kashe mu. To sai Maliku sai ya daga kai ya kalle su, suna ta jiran amsa, suna ta jiran amsa. Imamu Amash, babban malamin na mai suna Amash, ya ce nubbi'tu baina da'awatihim wa ijabatu malikin alaihim alfu am. Ya ce an sanar da ni daga sanda za su ce ya Maliku liyaqdi alaina rabbuk, Allah ya kashe mu, da kuma sanda Malik zai karɓa masu ya ce innakum maki suna, kuna nan ciki har abada. Ya ce sai an shekara 1000. Idan suka yi tambaye sai an shekara 1000 ana kurara masu azaba. Maliku ya yi masu haka, suna jiran su ji amsa. Ana ta kwarara masu azaba, can sai ya ce masu innakum maki suna, ai kuna nan ciki har abada. Laqad ji'nakum bil haqqi walakinna aktharukum lil haqqi karihun. Mun gaya muku gaskiya amma ba ku san gaskiya, shi yasa laqad ji'nakum bil haqqi walakinna aktharukum lil haqqi karihun. To ƴan wuta in bala'i yayi bala'i sai su yi shawara, sai su ce to kun san mafita nan kawai abu mafi sauƙi, mu roƙi Allah direct, tunda shi ma wannan dai ya hido ta mun ce Allah ya kashe, to mu roƙi Allah gaba ɗaya. Shi sai mu dawo cikin waccan surar da muka karanta yanzu, wanda suka ce rabbana galabat alaina shiqwatuna wa kunna qauman dallin, rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun, qala khsa'u fiha wa la tukallimun. Sai su ce ya Allah, kaji kaji waɗanda suka ja mu tahiya wutan nan, Allah ka hidda mu daga ciki, idan muka ƙara saba ma da kyautawa ido mun zama mutane azzalumai. Sai Allah ya ce ku kaskanta ciki, kan wanne ya ƙara magana, kan wanne ya ƙara ce mana komai, iksau fiha wala tukallimun, kar ku ƙara magana. To wani babban malami mai tafsiri ƙarƙashin fassara waccan ayar da muka jawo yake cewa fa inda idin ya akhuzuna bis saharati wal waili wal hasara, a lokacin sai su faɗa cikin asara da kaico da Allah wadarai, domin duk hope ɗinsu ya ƙare, magana a hishe su babu. An fahimta? To amma idan musulmi ne ya shiga cikin wuta, Allah zai azabce shi daidai gwargwadon yadda ya laihi. Daga nan sai a hiddo shi, sai a wanke shi, a ba shi ruwan alkausar ya sha, a wanke shi duk wannan baƙi na gawayi da ya koma, da haƙorin shi ƙato da aka mai da shi kamar girman giwa, haƙori ɗaya, saboda wutar ta ci sosai. Idan aka sa ka ɗan tsugunnin ka haka, ai lasa ɗaya ne ta gama da kai. Wutar duniya ma aka saka ka ciki wannan kai awa guda ba sai koma gawayi ba, to balle ta lahira wadda annabi tsaya da aminci Allah ya ce an kunna ta shekara 1000 sai ta yi fari tas. Mala'iku suka ce ga ta Allah an gama haɗa mata bala'i, ya ce ba ta yi ba. Aka ƙara shekara 1000 sai da ta yi fari tas, suka ce ga ta, suka yi ta yi jajjawur kai, suka ce Allah ga ta an gama bala'i, duk bala'in da ake nema an sa. Allah ya ce ba ta yi ba, ku ƙara. Suka ƙara kwarara masifa da bala'i da raɗaɗi shekara 1000, dubu nawa kenan? 3000, sai da ta yi baki kirin. Sannan suka ce Allah ga ta, ya ce to ku batta haka ta yi, fa hiya al'ana sauda'un muslima. Annabi tsaya da aminci Allah ya ce har yanzu suna nan baki kirin.
Shi yasa jama'a, idan kuka ga zahi ya zahi a duniya, zahi ya zahi, lumfashi saboda tana cin sashenta dan bala'i cin sashenta take. Kamar yadda hadisi ya zo cikin Muwatta Malik wanda Imam Malik ya rawaito shi. Wuta ta kai ƙara ta ce, Buhari ma ya rawaito hadisin, Muslim ma ya rawaito shi. Ta ce, ya Allah, sashe na na cin sashe saboda bala'i na ta ci na yanzu, baka zubo mana wa'anda zan ci gaba da kalaci da su ba. Sai Allah ya ce, to mun baki dama ki riƙa lumfashi sau biyu, da lokacin tsananin sanyi da lokacin tsananin zafi. Don haka annabi tsira da aminci Allah ya ce, izashtaddal harru fa abridu anis salati fa inna shiddatal harri min fahi jahannam. Idan zafi ya zafi, ku sassabta wajen sallah azhar, don tsananin zafin rana lumfashi ne na wutar jahannama. Ta ɗanyi ku lura ku gani wa yanzu, idan akwai wasu wurare cikin duniya yanzu wanda haka kawai sai ka ga wuta na tukuri tana hitowa jajawur da baki kirin, in ta zo ta iske duci sai ta malaye shi gaba ɗaya, sai ga duci ya koma ita yadda ka san taɓo, haka wuta ke ambaliya tana hitowa. Jama'a, ba ku taɓa gani ba? Ana ta nuna shi ga yana. Don ire-iren waɗannan abubuwan ne ya zama mai ishara da ƙasa kawai take hitowa, bala'in ne can ya yawa, sai Allah ya sassabta ta, ya sassabta, sai ta ɗan hito, ta ɗan samu relief ita can ciki. Shi yasa Allah ya ce, rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaita. Wanda duk ya ka shigar da shi wuta, an gama wulakantar da shi. Jama'a, wallahi duk kuɗin da mutum zai samu, don mulkin da zaka samu, don matsayin da za a baka, aka ce ƙarshe wuta zaka, ka gama asara, ka gama asara. To abin tambaya, halil mu'minu yadkhulun nar? Mummuni yana iya shiga wuta kau? Shine abin tambaya. Halil mu'min yadkhulun nar? Mummuni na iya shiga wuta? Na mummuni zai shiga wuta, walakin bi shurut, sai dai akwai sharuɗa. Akwai shuruɗu dukhulil mu'minin nar, sharɗan da ke sa mummuni ya waye gari ya gan shi cikin wuta. Awalan, an takuna zunubuhu kaba'ir, ya zai yana manyan zunubai. Idan ɗan adam yana manyan zunubai, to akwai yiwuwa Allah ya kurmusa shi wuta ciki, kuma in bai ga dama bai hiddo shi. Saboda fara Allah da ya ce, in tashribu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan karima. Idan kuka nisanci manya-manyan zunuban da muka hana ku ciki, to za mu karkare maku ƙanana, mu shigar da ku mashiga babba, ita ce aljanna. Kun ga haɗarin manyan zunubai jama'a. Akwai zunubai cikin manyan ma akwai manya. An gane? Wanda ya kowane girma cikin zunubai shine al-ishraku billah. An gane? Kamar yadda annabi tsaya da aminci Allah ya warware su wurare daban-daban. Wani wuri ya kira su guda huɗu, wani wuri ya kira su guda bakwai. Ya ce minal kaba'ir, suna cikin manya-manya. Daga farko ya ce al-ishraku billah, yin shirka da Allah. Sannan uququl walidain, azabtar da iyaye. Kamar yadda na iske Yasir ya nemi muku magana kan batun girmama iyaye da kuma haƙƙinsu. To azabtar da iyaye yana daga cikin abin da yake sa mutum ya shiga wuta. Ina gayu wa'anda ba su biyayya ga iyayensu? Don ka kuskura ka mutu cikin wannan halin, wuta direct ba remedial, wuta ce sak ba remedial. Allah ya kiyaye. Da wanda shi bai iya taimakon iyayen shi, ba iyawa. Da wanda shi gurin shi kawai cuci iyayen, ya kai bil ɗin iska, bil ɗin ƙarya, da ya anshi kuɗi wurinsu, suna wahala su ta yi da kai ko kuma ƙoƙarin cutarsu.
Duk yana cikin hukukul walidai. Don haka ya ce an takuna zunubuhu kaba'ir. Sannan kuma sharadi na uku ya ce Allah ya gafira Allahu la, ya zan Allah bai gafarta mashi ba. Domin akwai zunuban da Allah yake yahewa, akwai waɗanda bai yahewa in ka mutu kana yi. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah bai yahe ai shirka da shi, a riƙa hada shi da wani, a yi tsubbanci ko a yi bokanci, ko ka je wajen ɗan tsubbu ko ka je wajen boka, duk ka shigo sahun yan wuta jama'a. Wani komi yake nema shi sai ya yi tsubbu sai ya yi bokanci. Wani yana bisa mulki yana tsubbu, wani yana neman kujere yana tsubbu. Duka ne in mutum ya kuskura ya ta yi iske Allah, to shi sai Allah masha Allah. Wani na da yana jin haushin wani, kila duk label ɗin ku ɗaya sai aka ba shi matsayi na kwata kujera kai ba a baka ba, sai ka kai ta biyan tsubu da bokaye dan shi lalace ko a kore ko ya samu matsala. Ka kashe kanka, duka rayuwa guda nawa ce, ka mutu ka shiga waccan wutai da muke magana, ai kayi asara. Wani shago ne wuri ɗaya suke sai da sana'a iri ɗaya, amma an zo sai ya ta shiga wajen wannan, shi ya ƙi shiga tashi, ya ta yi tsubbu dan a bar shiga ta wancan a dawo mai, kayi asara. Allah ya kyauta. Wata mijin take neman aure, sai ta yi tsubbu ta yi bokanci saboda ka yi auren ka aka mata biyar zama. Ki mutu ki ta a ƙurmusa ki wutan nan da muka yi magana, kin yi asara. Ga sunan da dama jama'a. To sai aka ce sharadi na gaba, Allah ya kuna min alladhina sabaqat lahul husna min Allah. Ya zambe daga cikin waɗanda Allah ya riga ya yi magana kyakkyawa kansu cewa 'yan aljanna ne, kamar wanda aka yi bushara da aljanna. Akwai khulafa'ul arba'a, Abubakar, Umar, Usman, Aliyu. Akwai Sa'idun wa Sa'adun wa bin Aufin wa Talhatun wa Amir Fihirin wa Zubair al-Muwaddahu. Su kenan su 10 ko? Wannan su ne guda 10. Su ai automatically aljanna za su jama'a. An fahimta? 'Yan aljanna ne, da wasu waɗanda an ce 'yan aljanna ne, da kuma waɗanda Allah ya riga ya ce duk abin da za su yi masu 'yan aljanna ne, ka ahli badrin wa ahli bai'atir ridwan, wanda suka je yaƙin Badar da wanda suka je bai'atir ridwan, dukkan su Allah ya ce ya yi masu. Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alaihim wa asabahum fatahan qariba. Duk wanda suka je bai'atir ridwan an ce yan aljanna ne. Duk wanda suka je yaƙin Badar su ma yan aljanna ne. La'alla Allah tala ala ahli badarin fa qala ya ahla badrin i'malu ma shi'tu. Da haka su ma sun ƙetare duk wanda ya je yaƙin Badar. Shi yasa ko da an ce sahabi wane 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 dan wane wane, ƙarshe sai a ce albadari in ya taɓa zuwa yaƙin Badar, sai an sami wannan title ɗin a ce albadari. An gane? Ai ya je yaƙin Badar. Wannan su suna da automatic admission into paradise. An fahimta? Wannan kenan. Sannan kuma sharadi na gaba, an tagliba sayyi'atihi hasanat, an tagliba sayyi'atuhu hasanati. Ya zan mugun aikin shi ya rinjaye ƙanana, ya rinjaye kyakkyawan. Ɓallar da yake ta rinjaye gyaran, zunubin shi ya mamaye aikin shi na alheri. Kun san dukkanmu masu kusakurai ne, ko ba haka ba? Wanda bai laifi dukkanmu. Amma ka ƙoƙari ka ga cewa aikin ka na alheri kullum ya rinjayi na sharrin. Wannan saboda faɗa Allah da ya ce fa amma man thaqulat mawazinu fa huwa fi ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinu fa ummuhu hawiya Wa ma adraka ma hiya narun hamiya. Wanda duk ma'aunin shi kyakkyawa ya rinjayi ma'aunin shi mummuna, to wannan ɗan aljanna ne. Wanda kuma duk ma'aunin shi mummuna ya rinjayi kyakkyawan, shi wannan uwar shi ita ce hawiya. Wa ya sanar da kai me ake ce ma hawiya? Narun hamiya, wata irin wuta ce mai tsananin zafi. Allah ka tsare mu daga shiga wuta. Allah ka raba mu da wuta. Ya Allah, muna roƙonka ka azurta mu da samun aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Allahumma ja'alna min ahli aljanna. Allahumma ja'alna min ahli aljanna. Allahumma ja'alna min ahli jannati alfirdaus. Wa ba'id bainana wa baina nari jahannama kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib. Ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram, istajib du'a'ana ya arhamar rahimin. Allah karɓa addu'ar mu ya Allah. Allah ka tsare mu daga shiga wuta. Allah ka ba mu aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Ya Allah, dukkan muna mabukata ne, muna da tsananin buƙata zuwa gare ka. Allah ka biya mana bukatocinmu. Allah ka azurta mu duniya da lahira, ka kare mu daga talauci duniya da lahira, ka kare mu daga yin da na sani duniya da lahira, ka ba mu lafiya duniya da lahira, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka sanya mu cikin bayanka na ƙwarai, ka sanya mu cikin bayanka na kirki. Allah ka zannar da ƙasanmu da arewacin ƙasanmu lafiya, ka zannar da jihar mu lafiya, ka zannar da jihar mu lafiya. Allah ka sanya albarka ka gare mu gaba ɗaya. Bayan Allah duk da ke hannun 'yan ta'adda a kowane gari a ko'ina, Allah ka kubuto da su. Wanda ba su ga hannunsu ba, Allah ka tsare su. Allah ka yi mana kariya daga dukkan wani mugu ko mutum ko aljani ko dabba wanda duk ya nufi ya cutar da mu. Allah ka mai da cutar su zuwa gare shi. Kai mana tsari da tsarin ka ya Allah, kai mana kariya da kariyar ka ya Allah. Ka kare mu daga sharrin mutum da na aljani da dabba. Ka tsare mu, ka tsare iyayenmu da kakanninmu da 'ya'yayenmu da matayenmu da 'yan uwanmu da jikokinmu da surukanmu da malamanmu da ɗalibanmu. Allah ka yi mana kariya baki ɗaya. Allah dukkan muka haɗa mu cikin aljanna. Allah ka kare mu daga shiga wuta. Allah ka biya mana bukatocinmu. Allah ka biya mana bukatocinmu. Bayan Allah duk da suka ce bi masa addu'a, Allah ka biya mu kowa bukatarsa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa habibika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.